Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. Kuma a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙungiyar Hamas ta ce an kashe shugabanta a wani farmakin da Isra'ila ta kai gidansa a Tehran. Venezuela ta bayar da sammacin kamo jagoran adawar, wato jagorar adawar ƙasar Marina Corina. A Najeriya, wasu ƙungiyoyi arewacin ƙasar da ke shirin jagorantar zanga-zanga a ƙasar sun fito sun nuna kansu, kuma sun ce ba gudu ba ja da baya, amma wasu ƙungiyoyin sun ce sun janye.
Bisa shawarwari da kuma hujjoji da mahalarta taron suka ba da, mun yi la'akari da tarihin Najeriya cewa ƙasa ce wadda ba a cika yin zanga-zanga a ƙare lahiya ba. Saboda haka da ƙarshe dai muka yanke hukuncin gaskiya mu ba za mu shiga zanga-zanga ba.
To a jamhuriyar Nijar, bayan sakin wasu ministocin gwamnatin da sojoji suka hamɓarar, masana na ganin ci gaba ne da zai kai ga haɗin kan ƙasa.
To wannan shi aka hi so, a sako kowa baki ɗaya, a ɗimke tsintsiya maɗarminki guda, a zo a tinkari maganganu wanda suka shahi ƙasa tare da kowa da kowa. Wannan shine abubuwan da aka yi ta kira a kai.
To duk kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. Ƙungiyar Hamas ta ce an kashe shugabanta Ismail Haniyeh a ƙasar Iran.
What Hamas said in his statement, he was killed by an Israeli.
Wakilin BBC ya ce sanarwar da Hamas ta fitar ta ce an kashe shi ne a wani harin Isra'ila a gidansa da ke Tehran, kuma zuwa yanzu Isra'ila bata ce komi ba. Hamas ta ce an kai masa harin ne bayan halartar bikin rantsar da shugaban Iran. Hamas ta bayyana kisan jagoranta a matsayin wani babban al'amari na takalar faɗa da ba za ta yafe ba. Haka kuma an kashe ɗaya daga cikin masu gadinsa a harin. Mataimakiyar shugabar Amurka Kamala Harris, wadda ake tunanin ita za ta zama 'yar takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Democrat a zaɓen da ke tafe, ta shaida magoya bayanta a Jojiya cewa Donald Trump ne ya hana 'yan Republican a majalisar dattijai amincewa da ƙudurin dokar tsaron kan iyakoki da jam'iyyun biyu suka yi tarayya a kai. Ta ce Mr. Trump ya damu ne kawai da bukatunsa, bai damu da tsaron kan iyakokin ba, inda ta yi alkawalin amincewa da ƙudurin da zarar ta ci zaɓe.
Kamala Harris told the crowd that her vision for America was based on the future.
Wakiliyar BBC ta ce Kamala Harris ta shaida magoya bayanta cewa makomar Amurka ce ta sa a gaba, saɓanin Donald Trump. To a Venezuela, jagora adawar ƙasar Marina Corina ta yi kira ga magoya bayanta su kasance cikin lumana, ko da kuwa an harzuƙa su daga ɓangaren gwamnati. Dubban masu zanga-zanga ne suka yi gangami a Caracas, babban birnin ƙasar, domin nuna goyon baya ga 'yan adawa bayan zanga-zangar ranar Lahadi da ta kai ga mutuwar mutum 11. Wakilin BBC a yankin ya ce gwamnati ta fitar da sammacin kama jagorar adawar, kuma akalla manyan 'yan adawa biyu ne aka kama a ranar Talata. Zanga-zanga ta ɓarke ne bayan ayyana shugaba Nicolas Maduro a matsayin wanda ya lashe zaɓen a ranar Lahadi. To kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. A yau ne wata kotu a ƙasar Gini za ta yanke hukunci kan shari'ar tsohon jagoran juyin mulki Musa Kamara da wasu mutane 11. Ana tuhumar su da hannu a kisan mutane sama da 150 masu zanga-zangar adawa da mulkinsa a wani filin wasa a shekara ta 2009. Kamara ya musanta cewa shi ya bayar da umarnin yin kisan, amma ya ɗora alhakin kisan ga makarabbansa, kuma zarge-zargen sun haɗa da yi wa mata fyaɗe. Musa Kamara ya kasance shugaban ƙasa daga Disamban 2008 zuwa Janairun 2010, inda ya ƙwace mulki bayan mutuwar Lansana Conte, wanda ya fi daɗewa kan karagar mulki a Gini. A Indiya, sama da mutum 140 suka mutu a jerin zabtarewar ƙasa da aka samu sakamakon ruwan sama da aka tafka a yankin Kerala a ranar Talata. Wasu da dama sun makale a gine-gine da suka rushe da kuma bishiyoyi da suka faɗi sakamakon ruwa mai tafe da iska. Ana ci gaba da aikin ceto. Jami'ai sun ce ruwa ya mamaye rukunin gidaje da dama a gundumar Wayanad. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji tun a labaran watun duniya, ƙungiyar Hamas ta ce an kashe shugabanta Ismail Haniya a birnin Tehran na Iran. Wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar yau da safe ta ce an kashe Haniya ne a gidansa da ke Tehran, a ziyarar da yake domin halartar bikin rantsar da sabon shugaban Iran. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Ƙungiyar Falasɗinawa mai riƙe da iko a Gaza ta ce Isra'ila ce ta kashe shugaban nata Ismail Haniyeh yayin da yake halartar rantsar da sabon shugaban Iran. Ƙungiyar Hamas ta bayyana kisan a matsayin babban laifi wanda ta ce martaninsa ba zai zo da daɗi ba. Ta kuma ce Isra'ilan ta kashe ɗaya daga cikin masu tsaron lafiyar Haniyeh a lokacin da ta kai samame. Nadir Hashimi Farfesa ne akan harkokin Gabas ta Tsakiya, kuma ya shaidawa BBC cewa kisan shugaban na Hamas za ta iya jefa yankin a cikin yaƙi.
This is a major development. I think it also impacts events in Lebanon.
Ya ce wannan babban al'amari ne, ina zaton zai iya tasiri akan halin da ake ciki a Lebanon, saboda a cikin sa'o'in da suka wuce, Isra'ila ta yi ƙoƙarin kashe jagoran ƙungiyar Hezbollah a Beirut, kuma a yanzu Iran da ƙawayenta za su ɗauki matakin ramuwa da zai iya tunzura yaƙi.
Tried to assassinate a senior Hezbollah leader in southern Beirut were not interested. I think events tonight in Tehran completely undermine those assumptions. And now Iran now has every incentive to try and escalate this conflict.
Mafi yawan shugabannin ƙungiyar Hamas dai ba su fitowa fili su bayyana kansu, yayin da a gefe guda kuma duk waɗanda suka bayyana kansu to za su riƙa rayuwa ne suna wasan ɓoyo tsakaninsu da Isra'ila da ƙawayenta masu neman rayuwarsu ruwa a jallo. Ana dai ganin Ismail Haniyeh a matsayin babban jagoran ƙungiyar Hamas, kuma yana cikin ƙungiyar tun a shekarar 1980. Ya taɓa zama firaministan Falasɗinawa a shekarar 2006, amma daga baya aka sauke shi bayan Hamas ta ƙwace mulki a zirin Gaza daga hannun jam'iyyar Fatah. A 2017 aka zaɓe shi shugaban ɓangaren siyasa na ƙungiyar Hamas, kuma bayan shekara ɗaya Amurka ta sanya sunansa a cikin jerin 'yan ta'addan da take nema ruwa a jallo. Ya shafe shekaru da dama yana zaune a Qatar. Kawo yanzu dai Isra'ila bata fitar da wata sanarwa ba a game da wannan batu, amma ministan al'adunta ya wallafa a shafinsa na X cewa kisan Haniyeh za ta tsabtace duniya. Hamas dai ta sha alwashin ɗaukar fansa.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar kenan. To idan muka je Najeriya, wasu ƙungiyoyi da ke shirin jagorantar zanga-zanga a ƙasar daga gobe Alhamis sun fito sun bayyana kansu a wani taro da suka gudanar a jihar Kano a jiya Talata. Ƙungiyoyin daga arewacin Najeriya sun jaddada cewa ba gudu ba ja da baya za su fito zanga-zangar da suka ce za su jagoranta a sassan arewacin ƙasar. Sai dai kuma wasu ƙungiyoyin sun ce ba da su za a yi zanga-zangar ba. Ga rahoton Ibrahim Yusuf.
Gamayyar ƙungiyoyin ƙarƙashin inuwar ƙungiyar tabbatar da kishin ƙasa ta NPFN sun fito sun bayyana kansu da cewa su ne za su jagoranci zanga-zanga a arewacin Najeriya. Kuma bayan taron da suka gudanar a jihar Kano, ƙungiyoyin guda 13 na arewacin Najeriya sun jaddada aniyarsu ta jagorantar zanga-zangar, inda suka ce babu gudu ba ja da baya, za su fito zanga-zangar kamar yadda suka tsara gudanarwa daga gobe Alhamis, kamar yadda suka bayyana a cikin wata sanarwar da suka fitar bayan kammala taron da suka gudanar a jihar Kano a jiya Talata. Masu jagorantar zanga-zangar sun bayyana sunayensu tare da gabatar da bukatu da umarni da matakan da suka ɗauka game da zanga-zangar da za a fara gobe Alhamis. Sun ce zanga-zangar da za su yi ta lumana ce kamar yadda kundin tsarin mulki ya ba su dama. Daga cikin bukatun zanga-zangar da suka zayyana sun hada da tilastawa gwamnati rage farashin litar man fetur tsakanin ₦160 zuwa ₦200, da rage farashin kayan abinci da lantarki da kuɗin ruwa, da kuma rage kuɗaɗen da ake kashewa wajen tafiyar da gwamnati, tare da kawo ƙarshen matsalolin tsaro a Najeriya. Sannan masu shirya zanga-zangar sun tsara umarni inda suka ce babu buƙatar wani ya ɗauki makami, kuma kada wani ya nemi cin zarafin wani ko yunƙurin tayar da hankali. Sannan a cikin umarnin sun haramta wawushe dukiyar mutane. Ƙungiyoyin sun kuma faɗi lokaci da kuma wuraren da za su haɗu domin gudanar da zanga-zangar. Sai dai kuma wasu ƙungiyoyin sun gudanar da irin wannan taron a jihar Katsina a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar Muryar Talaka, kuma sun yanke shawarar ba za su shiga zanga-zangar ba. Kwamrar Bashir Dauda na cikin waɗanda suka jagoranci taron ƙungiyoyin.
Ƙungiyoyi ne muka tara, ƙungiyoyi na farar hula daban-daban da suka haɗa da na matasa da na ɗalibai da na mata da na kare haƙƙin ɗan adam da kuma ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman. Ƙungiyoyi ne sama da 500. Bisa shawarwari da kuma hujjoji da mahalarta taron suka ba da, mun yi la'akari da tarihin Najeriya cewa ƙasa ce wadda ba a cika yin zanga-zanga a ƙare lahiya ba. To wannan yasa mafi akasari mutane da suka halarta wurin ba a goyi bayan a yi wannan zanga-zanga ba. Saboda haka da ƙarshe dai muka yanke hukuncin gaskiya mu ba za mu shiga zanga-zanga ba, amma dai za mu ci gaba da bibiyar hanyoyi wanda kundin tsarin mulkin Najeriya da demokaradiyya suka tanada da za mu iya kwato ma talaka 'yancinsu.
Yunwa na ɗaya daga cikin babban dalilan da ya jefa 'yan Najeriya cikin kunci da rashin jin daɗi, kuma ita ce ke ingiza batun gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar. Ko masu da'awar zanga-zangar sun ce ita ce kawai mafita, duk da cewa kuwa gwamnati ta ce tana jin kokensu tare da ci gaba da ɗaukar matakai na saita al'amura tare da raba tallafi ga 'yan ƙasa, musamman waɗanda ke cikin talauci da masu ƙaramin ƙarfi. Ibrahim Yusuf Muhammad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a daidai lokacin da wasu 'yan Najeriya ke shirin shiga zanga-zangar gama gari daga gobe Alhamis, Rundunar 'yan sandan Najeriya, bayan taron masu ruwa da tsaki kan sha'anin tsaro a ƙasar, ta bayyana cewa hukumomin tsaro ba za su lamunci irin abin da ya faru a shekarar 2020 lokacin tarzomar EndSARS ba da ta haddasa rasa rayuka da dukiya mai yawa. Sai dai kuma masana na ganin 'yan ƙasa na da 'yancin yin zanga-zanga idan har akwai wuraren da suka keɓe, wato ba tare da haifar da wani tashin hankali ba. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Masu shirya zanga-zangar, waɗanda lauyoyinsu suka wakilta a taron da ya haɗa da ƙungiyoyin fararen hula, sun tattauna batutuwa da dama, ciki da buƙatar rundunar 'yan sandan ƙasa na neman su janye daga shiga abin da suka ambata da tarzoma. Matakin 'yan ƙasar da suka ce ya shafi yanayin da suke ciki ne na kuncin rayuwa na ci gaba da samun karɓuwa a shafukan sada zumunta, inda suka ce za su karaɗe ƙasar da zanga-zangar lumana, ciki har da birnin tarayya Abuja, har sai gwamnatin Najeriya ta duba buƙatun su. Haka ma masu shirya zanga-zangar sun yi biris da wannan buƙatar babban sufetin 'yan sandan Najeriya na ƙauracewa hanyoyi a lokutan gudanar da zanga-zangar. Daga bisani rundunar 'yan sandan Najeriya ta sake fitar da wata sanarwa inda take kira ga jama'a da su kaurace wannan zanga-zanga da suka ce ba za ta haifar da alfanu ba, domin a ba gwamnati damar duba bukatun da ke yiwuwa. To koya masana lamuran tsaro a Najeriya ke kallon wannan turka-turka? Group Captain Sadiq Abubakar mai ritaya ya ce zanga-zanga na da bigire a kundin tsarin mulkin ƙasa, muddin ba ta shiga haƙƙin wani ko jawo tarzoma ba.
Shi sha'anin zanga-zanga dai a mulki na dimokuraɗiyya, wato abu ne wanda yake dimokuraɗiyya ya yarda da shi, yana cikin haƙƙin bil'adama. Mutum kuma yana da haƙƙi ya faɗi wani ra'ayi nashi akan ya yarda wani abu ko bai yarda wani abu ba. To amma ko kuma aka yi maganan haƙƙin bil'adama, kai haƙƙin ka bil'adama da kake da shi ya tsaya ne idan baka shiga haƙƙin wani ba. Shi yasa to a yawanci ƙasashe da sun yarda da wannan abun nan din sun kasu kashi biyu. Akwai wanda suke cewa to duk da kana da wannan yanci din, sai ka je ka nemi permission na wurin 'yan sanda. Ko wannan shari'a an buga ta a Najeriya. Sakamako na ƙarshe da babban kotu ta bayar shine a Najeriya neman wannan permission ɗin bai zama dole ba.
Masanin tsaron ya kara da cewa gwamnatin Najeriya ta saba doka idan ta hana masu zanga-zangar amfani da hanyoyi ko kuma keɓaɓɓun wurare, wanda hakan zai iya tunzura jama'a a maimakon yayyafa ruwan sanyi.
Idan su 'yan zanga-zangan ba su shiga haƙƙin wani ba, ba su yi fashe-fashe ba, kuma mai wuya ne wannan. Da wannan ya zo daga gabas, wannan ya zo daga kudu, wannan ya zo daga arewa. In fa aka fara zanga-zangan nan fa, ita zanga-zanga ba ta da wani shugaba.
Kamar ka ba da shawarwarin cewa tare hanyoyi ga masu so su wuce da sauransu yana cikin kamar take haƙƙin ɗan adam. To kuma abin bayanan da ke fitowa, su masu zanga-zangar nan sun nemi da su yi amfani da wasu wurare, kamar a birnin tarayya Abuja sun nemi su yi amfani da dandalin Eagles, amma kuma an ji shi ministan babban birnin tarayya Abuja yana cewa babu izinin da za su yi amfani da wannan. Kamar wannan me yake nunawa?
Eh to gaskiya a nan kuma su kuma sun biyo hanya mai kyau, tunda har sun faɗi cewa ga iyakacin wurin da muke so mu yi wannan zanga-zanga. To a hukumance ministan Abuja gaskiya baya da wani iko na ya ce wai ba za su yi wannan zanga-zanga ba ko kuma ya hana su wannan wurin.
Al'ummar ƙasar na kokawa akan yadda tashin farashin kayan masarufi ya sanya suke gaza sayan abubuwan bukatu na rayuwa, da matsalar tsaro, da karyewar darajar naira, da kuma karuwar talauci, inda da dama daga 'yan ƙasar ba su samun cin abinci ko sau ɗaya a rana. Waɗannan abubuwa ne da suka jawo shirin gudanar da zanga-zangar da gobe 1 ga watan Agustan shekarar nan ta 2024. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To manyan jam'iyyun hamayyar ƙasar da suka hada da PDP da Labour sun yi watsi da zargin da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar da gwamnatin ta suke yi cewa jam'iyyun hamayya ne ke shirya wannan zanga-zanga daga gobe Alhamis. Jam'iyyun hamayyar dai sun yi nuni cewa rashin gudanar da tattalin arzikin ƙasar yadda ya kamata da bullo da wasu manufofin da suka jefa rayuwar jama'ar ƙasar cikin mawuyacin hali ne dalilan da suka ta rura wutar halin da 'yan ƙasar ke ciki. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoto.
Jam'iyyun hamayyar dai suna kallon zarge-zargen da jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya da gwamnatin take yi masu game da hannu a shirya zanga-zangar tsadar rayuwa tamkar barin jaki ne ana dukan taiki kawai. Ga kuma ta bakin Alhaji Ibrahim Abdullahi, muƙaddashin jami'in hulɗa da jama'a na ƙasa na jam'iyyar PDP.
Wannan bankaura ce ba ya da nasaba da gaskiya, kuma ya nuna gazawansu da rashin kwarewa al'amura na mulki.
To amma wani zai ce biri ya yi kama da mutum, aka dubi irin yadda kuke ta caccakar gwamnati da wasu tsare-tsarenta da kuma abin da su masu wannan zanga-zanga suke korafi a kai.
In dai abubuwan da muka yi alkawali na cewa mu a matsayinmu na jam'iyyar adawa za mu yi ma 'yan ƙasa adalci, Idan gwamnati ta karkace, za mu jawo akalanta, za mu faɗi abubuwan da suke da illa. Idan shi ne abin da ake nufi da cewa mu ne muka haddasa ko kuma biri ya kama da mutum, to walillahi alhamdu. An wayi gari ɗan Najeriya bai iya ciyar da kanshi so uku, yau bai iya ciyar da kanshi yini so ɗaya a cikin kwanciyar hankali. Wannan hauhawan kayan abinci ba jam'iyyar Labour ta kawo shi ba, ba jam'iyyar PDP ta kawo shi ba. Idan ka ɗauko matsala na tsaro, ba jam'iyyar PDP ta kawo shi ba. Jaye tallafi wanda shine ya haddasa duk wannan abun, jaye tallafin man fetur, wanda gashi yanzu ga muna ganin yaudarar tana bayyana a kullum. Jam'iyyar APC ce ta haddasa abinta, saboda haka nan su je su sa kayan su inda suka yi wankan su, kar su dawo mana da matsala. Mu mun gaya musu dama ba za su iya ba, kuma mun faɗa ma 'yan Najeriya ba za su iya ba. Saboda haka 'yan Najeriya muna goyon bayan su, su fito su yi zanga-zanga na lumana, kar su ɓanna kayan ƙasa saboda dukiyansu ne, kar su kashe kowa saboda dukan mu 'yan Najeriya ne.
Shi kuwa Dr. Yunusa Tanko, mai magana da yan Peter Obi, wato ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar hamayya ta Labour a zaɓen da ya gabata, cewa ya yi.
Wannan karya ce kuma yarfe ce ta siyasa don su amfani da shi don su ɓata wa mutane suna. Ya za a yi a ce maganan zanga-zanga da ya shafi kowa? Wannan zanga-zanga da ake magana, ana maganan hauhawan kuɗaɗen masarufi da kowa ne ya shafa. Har su ma da suke cikin gwamnati ma abin ya shafe su. Ranar Litinin da Talata mutane sun fito sun yi zanga-zanga a fannin wanda suke goyon bayan ka a yi zanga-zanga. To ya za a yi wanda suke cewa ka a yi zanga-zanga kuma sun ba wa goyon baya wa mutane su zo su yi zanga-zanga? An duke ka kuma ana so hana ka kuka. To amma mu a nan matsayin bin doka muke yi. Duk wani ɗan Najeriya da yake ya damu da abubuwan da ake mai yana da yanci a bisa kan kundin mulkin Najeriya ya fito ya zanga-zangarsa a cikin lumana, amma ba na tada hankali ba.
To amma ita wannan zanga-zanga ana ganin kamar wata hanya ce da 'yan takarar da ba su ci zaɓe ba suke so su bi su samu galaba.
Kamar baka ɗauki wuka ne baka zirma kanka a ciki, shi kuma ka zo ka ce ai wani ne ya soke ka da wuka. Wanda ba su ci zaɓe ba ne suka sa kuɗaɗen masarufi ya hau ko kuma kuɗin dala ya hau, ai ba su ba ne ai. To amma bacin kun yi wayannan kurakurai, kun gallaba wa 'yan Najeriya bala'i da tashin hankali da rashin security, yanzu kuma ya ce wai a'a mutane ne wanda ba su zaɓe su ne suke hakan nan.
Dr. Yunusa Tanko ya yi kira ga jam'iyyar APC da gwamnatinta da su mayar da hankali wajen hanzarta warware gaggan matsalolin da suka rura wutar zanga-zangar tsadar rayuwa. Kar ya zamanto ana ruwa ya ci makaɗi amma suna ganga ta jiƙe. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Yanzu a Najeriya ƙarfe 7 ne saura 13, haka ma a Nijar da ma Kamaru har da Chadi. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a shirin za mu tafi ƙasar Gini. To a jamhuriyar Nijar, masana a ƙasar sun fara tsokaci game da sakin talala da wata kotun sojin ƙasar ta yi wa wasu ministoci uku na hambararriyar gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum bayan shafe tsawon lokaci a tsare. Masana irin su Alkasim Abdulrahman na ganin cewa matakin wata alama ce ta samun ci gaba idan aka yi la'akari da dambarwar da aka fuskanta a baya. Ga abin da ya shaidawa Abdu Halilu.
To gaskiya ana iya cewa abu ne mai kyau, kuma ana iya cewa an kama hanya daidai da kiraye-kirayen da ke da kwai na cikin ƙasa, musamman zagayowar shekara ɗaya da sojojin suka ɗauki mulki da aka riƙa kira a sako su wa'annan 'yan siyasa ko wasu muƙarraban tsohon shugaba, wanda yake nuna kamar an biyo al'ada wadda ƙasar ta saba gani bayan shuɗin mulki. Aksari ana sako ministoci da wasu manyan muƙarrabai wanda da yake tsayawa ga hannu har wani lokaci kamar shugaban ƙasa ne, tunda shine babban jagoran abu.
Wannan na nuna cewa watakila shi ma nan gaba shugaban ƙasa za a sako shi ba da jima ba.
To kasan shi komi ana aiki da al'ada. Al'adar Nijar in ka ɗauka daga juyin mulki na Jori, juyin mulki da sauransu wanda a gani har Tanja Mamadu ma daga ƙarshe, ai kaga duka idan aka yi juyin mulki shugabanni ana riƙe su har wata sabuwar gwamnati ta zo. Wannan shine al'ada. In wani abu ya zo akasin haka aka samu wata maslaha, to falillahi alhamdu. In ma wani abun bai zo ba, to shi dai al'adar ga yanda al'adar ƙasar ta gada.
To amma 'yan ƙasa da yawa suna kira-kira ma da cewa a sako kowa baki ɗaya.
To wannan shi aka hi so, a sako kowa baki ɗaya, a ɗimke tsintsiya maɗarminki guda, a zo a tinkari maganganu wanda suka shahi ƙasa tare da kowa da kowa. Wannan shine abubuwan da aka yi ta kira a kai. Amma su wanda ke riƙe da ƙasai kuma su suka san halin da take ciki da kuma da kowa rawar da ya taka da kuma rawar da yake iya takawa cikin maslahar ƙasai. Wannan shi zai ba da dama a sako wannan ko wancan.
Wasu kuma sun nuna rashin jin daɗin su game da sake-saken nan da aka yi.
To ai ba za a taruwa a zama ɗaya ba. Kaga wasu za ka tada kawai sun ba da ra'ayin bakin su ne, sun ce wannan juyin mulki da aka yi ko bai daidai ba ko bai kamata ba. Saboda shi kaga wasu sun an kama su, wasu kuma ana zargin su da wuce makaɗi da rawa. Kaga kowa da rawar da ya taka.
Kamar yanzu waɗanda suka wuce makaɗi da rawa kamar da kake cewa, su ma kamata a ce sun shiga cikin wannan kwando na wanda ake saki, koko su ya kamata a ɗauki wani mataki kansu kake gani?
A gani nake ko wa'anda suka wuce makaɗin da rawa ko wa'annan wanda rawar su bata wuce ta makaɗin ba, ai kaga shari'a ce ke sako su. To yana ga kuma kowa shari'a ce kamata ta sako shi ko ta riƙe shi, ba ra'ayin wasu mutane ba, jin daɗin su ko rashin jin daɗin su.
Kamar yanzu me 'yan Nijar za su jira nan gaba su gani?
Gani nake abin da ya zamata daidai mutane su ci gaba da amincewa da ba da goyon baya da ma'aikatar shari'a da kuma doka da oda. Na ga wannan wani abu ne wanda ke nuna cewa ita gwamnati ta sojin ta ba da dama ga ma'aikatar shari'a ta yi abin da ya dace ga duk kowa wanda aka kawo a gabanta. Aka kawo takardun shi a gabanta.
Alkasum Abdulrahman kenan, wani mai sharhi a ƙasar Nijar. To a ƙasar Gini a yau ake sa ran wata kotu za ta yanke hukunci a shari'ar da ake yi wa jagoran sojin wato juyin mulki Kaftin Musa Kamara da kuma wasu mutane 11 da ake zargi da kisan mutum 150 a wani filin wasa a shekarar 2009. Wannan na zuwa ne akalla shekara 2 bayan kotun ta saurari bayanai daga shaidu. Ga fasarar rahoton Paul Inji.
Kaftin Musa Kamara dai bai daɗe a karagar mulki ba, amma ya yi ƙaurin suna a salon mulki irin na kama karya. An daɗe ana kira ga kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai, amma hukuncin da kotun za ta yanke a yau shine zai fayyace makomar tsohon shugaban ƙasar na Gini. A lokacin mulkinsa, Gini ta shiga yanayi mafi muni a tarihinta, inda jami'an tsaro suka kashe mutane 156 tare da yi wa mata da dama fyaɗe a lokacin wata zanga-zanga da matan suka yi a cikin watan Satumbar 2009. Kaftin Dadis Kamara ya musanta zargin da ake yi masa cewa shi ne ya ba da umarnin a aikata kisan, ya kuma ɗorawa makarrabansa alhaki. Amma mutanen da al'amarin ya shafa sun ce dole ne a ƙwatar masa haƙƙinsu.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Paul Inji. To idan muka koma Najeriya, mazauna garin Joda a jihar Kano suna ci gaba da kokawa kan yadda rashin hanya ke hana ɗumbin yaran ƙauyen ci gaba da karatu. A cewar mutanen ƙauyen, matsalar hanyar musamman a lokacin damina tana matuƙar kassara harkokin kasuwanci da lafiya da neman ilimin sakandare da kuma hatsarin ababen hawa. Hanyar mai tsawon kilomita 8 daga garin Zugaji zuwa Joda ta shafe tsawon shekaru cikin mummunan yanayi. Wakilin Zahraddeen Lawal ya kai ziyara ƙauyen na Joda, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Nan ina kan babur daga garin Zugaci zuwa ƙauyen Joda a cikin ƙaramar hukumar Gabasawa a jihar Kano. Tafiya ce mara daɗi saboda rashin kyawun hanya, ramuka da laka, kuma kasancewar damuna ce akwai wuraren da ruwan sama ya kwanta a hanyar sai an yi ratse. Duk sauran da direba yake to tilas ya tafi a hankali. Bayan tafiyar rabin sa'a mun isa ƙauyen na Joda. Bayan mun gaisa da waɗannan magidantan, sun bayyana min cewa matsalar rashin hanyar ta hana su samun abubuwa da dama, ciki har da hana ɗimbin 'ya'yansu ci gaba da karatun sakandare. Zulaihat Baffa na cikin ɗimbin waɗanda suka kammala karatun ƙaramar sakandare amma suka gagara ci gaba da karatu.
Muna da yawa sosai gaskiya, don za mu iya kaiwa mu 30 ma idan ba mu fi haka ba. Waɗanda muka gama ƙaramar makaranta a iya lokacin mu ma, banda ma waɗanda suke a bayan mu. Na gama ƙaramar makarantar sakandare tun shekara 10 baya da suka wuce. Dalilin da zai sa ban ci gaba da tafiya makarantar babbar sakandare ba saboda a garin mu babu babbar sakandare, kuma sannan ba mu da kyakkyawar hanya.
Kuma ga nisa tsakaninmu da inda za mu je mu riski wannan makaranta, ga matsalar rayuwa, kuɗin ya yi yawa wanda za iyayenmu za su biya mana mu fita, 500 ne fita, 500 ne dawowa.
Shi kuwa wannan matashin ya shaida min cewa shekara 5 kenan da kammala ƙaramar sakandare, amma har yanzu ya gagara tafiya babbar sakandare.
Babu dama ko halin tafiya gaba junior secondary school saboda hanyar mu da kuma yanayin ƙarfin iyayenmu. Kakanninmu dama noma suka runguma, shine muka zauna ma muke taya su noma don mu samu abincin da za mu ci.
Malam Baffa Abdulwahab tsohon headmaster ne a ƙauyen na Joda, kuma lokacin da na je ƙauyen baya gari, abin da ya sa na kira shi daga baya ta waya. Ya ce akwai ɗimbin yaran da suka kammala firamare da ƙaramar sakandare, amma sun gaza tafiya babbar sakandare saboda tarin matsaloli.
In muka biya statistics kamar daga shekara 20 ma zuwa yanzu zuwa na a shekara, duk shekara ana fitar da yara, amma a farkon ne kaga yaran da suke samu ajin senior kwata kwata 0 point wani abu ne, saboda ba za a samu wannan ba. Da kaga an samu a ce kusan a ce 90% suna yin makaranta, amma saboda matsalar hanyar ne ya jaza 0 point ake samu wani abu, saboda cikin yara 40 sun tafi jiniya, suka yi dan jiniya nan gida da kuma senior din kuma gaba gida gaba ba yaron ma da ya tafi jiniya din, ko kuma yaro ɗaya ne ko biyu. Ni shaida ne, saboda ni kaga na riƙe makarantar ne yadda masa akalla ƙasar bai shekara 15. Wani girgizar a bayyane take ni a guri na. Yanzu accident ma dai kala kala kala, kwanan nan ma yanzu kanan daga ma wala accident ya irin aran hannun nan ya mutu mun hada masu haihuwa, saboda idan aka yi ga masu ta ga lebo da yanzu kafin a ɗauke ta sai nan ba mu da asibiti na kwanciya, ya mun je Zakirai kaga kilomita wajen 15, da kuma rashin wani hanyar yanzu tsakanin Joda zuwa Zuga, kafin a an fita da mota ko mashin abin zai ba da wahala sosai.
Zakariya Abdullahi Nuhu ɗan majalisa ne mai wakiltar ƙaramar hukumar Gabasawa a majalisar dokokin jihar Kano. Ya ce ya gabatar da batun matsalar hanyar a zauren majalisa, kuma yana bibiya don ganin an yi aikin hanyar mai tsawon ƙasa da kilomita 10. Gwamnatin Kano dai ta ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi, kuma a baya-bayan nan ma an tara masu ruwa da tsaki inda aka tara shawarwari na yadda za a gyatta ilimin a jihar Kano. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ta yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni amma a taƙaice.
Kocin Manchester City Pep Guardiola ya kara fayyace yadda yake son Kevin De Bruyne ya ci gaba da taka leda a ƙungiyar. An tambayi Guardiola kan tantamar da ake ko De Bruyne zai ci gaba da zama a ƙungiyar ko kuma zai koma buga gasar Saudi Arabia a bana. De Bruyne ya lashe Champions League da Premier League shida da League Cup biyar da FA Cup biyu a City.
The club informed me that didn't get any offer. I don't know what's going to happen.
Kungiyar ta sanar da ni cewar ba a taya dan wasan ba, ban sani ba ko sai nan gaba.
The eldest person, eldest player.
Amma na fi ƙaunar ya ci gaba da zama, kuma yana ƙungiyar tun kafin a ɗauke ni, kenan shine zai fayyace makomarsa.
He was here before I arrived. He want
Jack Grealish ya ce cire shi daga cikin 'yan wasan Ingila da suka buga gasar cin kofin nahiyar Turai Euro 2024 da aka yi a Jamus shine abu mafi ɓacin rai da ya fuskanta a rayuwarsa ta tamola. Grealish ya buga wasan da Ingila ta doke Bosnia Herzegovina a sada zumunta a St James's Park kusan mako guda a fara gasar, amma ba sunansa cikin 'yan wasa 26 da Gareth Southgate ya sanar.
I'll be honest, it was probably football-wise the most difficult thing I've ever had to deal with in terms of my own career.
Bari na faɗi gaskiya, a fannin tamola abin da na fuskanta mafi ɓacin rai a sana'ata ta tamola shine Ingila da bata je da ni gasar Euro 2024 ba, amma yanzu abin ya wuce, zan fuskanci ƙalubalen gabana.
I was absolutely heartbroken. Wherever I was, every time it got tough.
Kocin Arsenal Mikel Arteta ya ce sabon mai horar da Liverpool Arne Slot ya burge shi da ya haɗa 'yan wasa a ƙungiyar Merseyside a yanzu haka da waɗanda suka taka leda a baya ƙarƙashin sa. Arsenal da Liverpool za ta kece raini a Philadelphia din Amurka wasan sada zumunta domin shirye-shiryen tunkarar kakar 2024 da 25. Southampton ta kammala ɗaukar Ben Brereton Diaz daga Villarreal, wanda ya taka leda kaka ɗaya ƙungiyar da ke buga babbar gasar ta mola ta Spaniya. Tuni dan wasan tawagar Chile ya rattaba hannu kan kwantaragin kaka huɗu a St Mary. Everton ta ɗauki Jack O'Brien kan kwantaragin shekara 4 daga Lyon. Dan wasan na Jamhuriyar Ireland mai shekara 23 ya buga wasa 27 a gasar Ligue 1 a kakar da ta gabata. Ya zama dan wasa na biyar da Everton ta ɗauka a bana.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni, kuma zai da shirinmu na hantsi da cikakken labarin wasannin. To masu saurare, za ku iya leƙa shafinmu na intanet domin karanta sabbin labaran da muka wallafa. Ko kun san masu shirin jagorantar zanga-zanga a Najeriya? Wannan labarin na nan shine babban labarinmu a shafin. Sannan Lukaku ya kulla yarjejeniya da Napoli, Aston Villa kuma na neman biya. To shi ma labarin wasanni ne da za ku iya samu. Sannan an kashe shugaban Hamas Ismail Haniyeh a Tehran.
Wannan labarin shi ma yana nan a shafin namu na intanet bbchausa.com da za ku iya wato sake sauraron wannan shirin gabaki ɗaya. Masu saurare, da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai kuma nan da minti 30 za mu dawo a shirinmu na hantsi. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da kuma Daniel Ochai da ya haɗa ni da ku, ni Awwal Ahmad Janyau da na gabatar ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.